A lokuta da dama mutane musamman mata kan tambayi likitoci shin ko akwai haɗari ga lafiyar mace idan tana haɗiye maniyyin mijinta a lokacin da suke saduwa? Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Hanyoyi 8 da haɗiye maniyyin namiji ke inganta lafiyar mace, cewar binciken masana lafiya. Maniyyi ruwa ne da ke fitowa daga azzakarin namiji a lokacin da yake saduwa da matarsa ko kuma lokacin da jinsin mace da namiji ke tarayya da juna. A lokuta da dama mutane musamman mata kan tambayi likitoci shin ko akwai haɗari ga lafiyar mace idan tana haɗiye maniyyin mijinta a lokacin da suke saduwa? Jensen Anderson da ke ƙasar Amurka ta yi ƙoƙarin bayyana amfani da illar da ke tattare da haɗiye maniyyin namiji wanda aka wallafa a shafin Healthline da ke yanar gizo. Sun bayyana wasu abubuwa guda 8 da hakan ke ƙara inganta lafiyar mace idan tana haɗiye maniyyin namiji. Ga abubuwan kamar haka. Na farko, haɗiye maniyyin namiji baya cutar da kiwon lafiyar mace, domin maniyyi na ɗauke da sinadarin glucose, sodium, citrate, zinc, chloride, calcium, lactic acid, magnesium, potassium wanda ke taimakawa wajen inganta kiwon lafiyar mace. Sai dai binciken ya nuna cewa mace za ta fara ganin amfanin waɗannan sinadarori a jikinta idan tana yawan kwankwaɗar maniyyin namiji. Na biyu, haɗiye maniyyi na kare mace mai ciki daga kamuwa daga cutar hawan jini. Binciken ya nuna cewa maniyyi na ɗauke da sinadarin endorphins, estrone, prolactin, oxytocin da serotonin wanda ke hana mace mai ciki kamuwa da hawan jini. Na uku, haɗiye maniyyi na kawar da damuwa ko kuma yawan fushi ga mata da maza gabaki ɗaya, saboda waɗannan sinadari da yake ɗauke da su. Na huɗu, ana iya kamuwa da cututtuka na sanyi da ke kama al'auran mutum. Bincike ya nuna cewa mace za ta iya kamuwa da cututtuka irin na sanyi kamar su gonorrhea, chlamydia, syphilis da sauransu, sannan kuma da ƙanjamau idan har namijin na ɗauke da wannan cututtuka. Na biyar, maniyyi yana ƙara kyan fatar mace musamman wajen hana ƙuraje a fuska. Na shida, haɗiye maniyyi na kawar da damuwa ko kuma yawan fushi ga mata da maza gaba ɗaya. Na bakwai, haɗiye maniyyi na sa barci mai nauyi. Hakan na yiwuwa ne a dalilin ɗauke da sinadarin melatonin wanda ke taimakawa wajen yin barci. Na takwas, yana ƙara ƙiba a jiki domin akwai kitse daban-daban har kashi 5 zuwa 7 da ke sa ƙiba a jiki. Maniyyi kan ɗan yi wari, sai dai likitan ta bayyana cewa warin maniyyi ya danganta da irin abincin da mutum yake ci da kuma tsaftar namiji. Wani yakan yi ɗanɗano siga-siga, wani kuma gishiri-gishiri. Ya danganta dai da nau'ikan abincin da namiji yake ci wanda yake iya sarrafa maniyyin nasa. Waɗannan su ne abubuwa 8 ko kuma alfanu 8 da Hukumar Lafiya ta Healthline suka bayyana wanda haɗiye maniyyi ke inganta lafiya ga mata. Sai dai mu a addinance wannan abin ƙyama ne, domin addinin Musulunci bai halarta hakan ba, domin shi maniyyi najasa ne, kuma haramun ne shan najasa. Da fatan za a faɗaka. Allah ya datar da mu, amin.